Wannan shafi da ake magana, tabbas ina ganin wannan shafi ne ma, kuma akwai post post da ake yi na wannan shafuka daga wannan shafi marasa daɗi na ɓatanci. Kamar yadda ka sani, duk wanda Allah ya bashi ɗaukaka za a ɓata shi. Haka zalika wanda ya samu ɗaukaka ba shi da wani aikin da zai yi na farko sai shine yanda zai haɗa kan mutane. Tun lokacin da na fara ganin wannan shafi kamar wata 10 kenan baya, na yi ta ƙoƙarin in gane wai shi wannan shafi daga ina yake kuma waye mai shi, wanda har yake da wani dama da zai fito ƙarara ya zagi sarki, ya zagi gwamna, ya ce wancan, ya ce an yi kaza, ya ce an yi kaza. Ni nan ma na taɓa yin comment a shafin ya zazzage ni. To mu tsakani da Allah, a irin tarbiyyar da muka samu, babu wani a cikin 'ya'yan marigayi Sarkin Zazzau ko 'ya'yan iyan Zazzau marigayi Bashar Aminu da zai fito ya buɗe wannan shafi har ya dinga irin wannan zage-zage. To mu muna gani ko ma wane ne ya buɗe wannan shafin, ta iya yiwuwa prince ɗin ne da gaske, tunda ba gidan sarauta ɗaya ba ne a Zaria. Amma ko da shi prince ne na gaske, yana ƙoƙari ne mu zuri'an gidan Katsinawa da yake daga wurinmu mulki ya fita, to yana ƙoƙari ne mai wannan shafi ya ɓata darajarmu da kimanmu da mutuncinmu a idon duniya. Don babu ɗan ƙwarai da zai fito yana irin wannan maganganu ba kai ba gindi, ba ma a san inda aka dosa ba, ana cin mutuncin shugaba. Of course, ƙila an saɓa maka. In an saɓa maka, in Allah ya sa ka fito wurin tarbiyya, sai ka kai ƙaranka wurin Allah. Allah zai iya saka maka. Amma a musulunce ma, yin ma shugaba biyayya wajibi ne. Shugaba kuma ya ma mabiyansa adalci wajibi ne. Duk wanda ya karatu ya san wannan. Amma lallai mai wannan shafi ko wane ne shi, insha Allahu bani fata a ce ko da nan gaba an ga mai wannan shafi a cikin wannan zuri'a, domin tabbas yana jan mana zagi. Don mutane da yawa sukan ɗauka ko mu ne ko 'ya'yan marigayi iya, ko don ba a samu sarauta ba ko wani abu ya sa ake wannan zage-zagen. Ina ganin kuma ya kamata lokaci ya yi da ya kamata a ce ko da sakataren Emirate Council da 'yan majalisar sarki su zurfafa bincike a gane lallai wane ne mai wannan cikakken shafi. Ko da ya faɗo ma a cikinmu ne, ai yanzu yana matsayin ƙani ne in ma bai karɓi uban ba. Idan ma duka bai karɓi uba ba, bai karɓi ƙanin ba, shikenan, ai ɗan garin nan ne shi. Kuma yana ɓata wasu images na wannan gidan sarauta. Saboda haka za a iya calling ɗin shi to order in an gane ko waye, in dai har an san shi. Ba wai yau a ce wane ba ne, gobe a ce wane, jibi a ce wane. Prince of Zazzau yana yin post, sai ka ga wasu a shafukansu, wasu su zagi Sarkin Zazzau Shehu, wasu su zagi iya, wasu su zage mu. Abin da ba mu ji ba, ba mu gani ba. Ni ba Prince of Zazzau ba ne na shafin sada zumunta. Ni prince ne na asali kuma na gaji tarbiyya. To da haka Duk wanda ke jan mana wannan zagi da wanda ya zage mu ba bisa haƙƙi ba, duka za mu basu da Allah. Amma ya kamata majalisar masarautar Zazzau su tsaya tsayin daka, su gane wane ne Prince of Zazzau ɗin nan. A calling ɗin shi to order. In ya ji, shi kenan. In bai ji ba, a yi prosecuting nashi. Dan ba zai yiwu in kana da wani personal grudge ko kana tunanin wani abu ko kana ganin ko ba a yi maka wani abu daidai ba, to ka bar ma Allah. In kuma kana da ƙarfi ko kana da hujja da za ka iya kai ƙara wani abu, ka je kotu. Amma ba ka dinga zuwa kana zagi, kana zagin sarki, kana ɓata darajar sarauta. To yanzu an ce kaza, a ce an kashe Bamagujiya, a ce an kashe wane ne, a ce an mene ne, a ce an yi tsafi, a ce an waye.
Ba kai ba ƙafa.
To wannan maganganu, maganganu ne fa na a duba. Ba dan ba wanda ya san gobe sai Allah. Idan kai prince ne na gaske, to idan ka zo wataran Allah ya maka sarkin fa, ka gama kacaccala abun duk ka yayyaga shi, mutane ma ba za su ganka da daraja ba. Saboda haka ina kira da dukkan wanda suka shafi wannan masarauta da duk ɗan wannan masarauta ma, jama'a su tsaya su duba wannan abu bisa adalci. Idan wani ya wani abu ka ɗaura shi akan wani, ka zagi iyayen wasu wanda ba su ji ba, ba su gani ba, Allah yana kallon ka, Allah zai maka sakayya. In dai ba Prince of Zazzau yana so ya ɓata 'ya'yan Sarkin Zazzau Shehu ba ne, ko kuma ya ɓata wata zuri'a wanda yake tunanin bai da ra'ayinta, to ya fito fili ya ce shi ne wane. Ya faɗan shi a gane ko shi waye. Amma kana faɗa a duƙunƙune, ba a san ko kai waye ba, kana cin mutuncin masu mutunci. Duk idan ya yi post, duk ran da Prince of Zazzau ya yi post, wallahi ni dai bana bacci. Saboda ina bin comment, sai in yi kamar awa 2 ina duba comment. Wasu su zagi iyayenmu. Akwai kuma wanda da sun ga Prince of Zazzau sukan ɗauka kawai daga gidan Katsinawa ne. Su zagi Sarkin Zazzau Aminu, su zagi Sarkin Zazzau Shehu, su zage mu, su yi maganganu iri-iri wanda ba su da daɗi, saboda suna tunanin ana yi ne saboda ana baƙin ciki da sarki. To kuma Allah na tuba, wanda ya sarki, Allah ya ba shi sarauta, ko ka kare shi ko baka kare shi ba, wanda ya yi shi zai kare shi. Saboda haka baka da wani abin da za ka yi, kuma duk iya zagin da za ka yi, za ka zo ka ce ka tuɓe shi? Ai ba kai ka naɗa shi ba. Saboda haka ina gani bai kamata ma wasu lokuta a dinga sauraron irin waɗannan shafuka ba da zai sa kana da isasshen lokaci ne da za ka yi faɗace-faɗace. Akwai wanda suke comment, sukan ɗauko gundarin magana mahaifinmu directly su zage shi, wanda kana gani za ka yi screenshot, kana da evidence. Za ka iya prosecuting mutum. Wannan masarauta tana so, ya kamata a san waye Prince of Zazzau ɗin nan. Duk duniyar technology, sai wani Prince of Zazzau ya buɗe page a ce an kasa gane ko shi waye. Ai ba zai yiwu ba. In kuma an gane ko shi waye, to a hukunta shi mana. In ma ba za a hukunta shi ba, a fito a ce ma duniya wane ne. So in an san wane ne, in ɗan Sarkin Zazzau Shehu ne, shi kenan ya ja ma uban shi zagi. In ɗan Iyan Zazzau Bashar Aminu ne, shi kenan ya ja ma uban shi zagi. Amma ba zai yiwu a dinga mana kuɗin goro ba. Ana zage iyayenmu suna kwance a kabarinsu lafiya. Ai ta zagin su, ana tsitstsine musu, ana musu babu daɗi. Wannan shafi ba mu da wani alaƙa da shi, ba kuma mu san waye mai shi ba. Kuma muna fata ko waye ma mai shi, Allah ya tona asirin shi.
Mu kuma da aka zage mu ake tunanin ko mu ne muke zuwa muke ɓata sarki ko don wani abu. To wai in ma ka ɓata shi, ƙaddara ma ya mutu gobe, wa ya ce maka dole za a baka sarauta? Ah, to ai hauka ne. To ba shi da wani amfani. Wannan abu ne ba shi da daɗi ba. Ni duk duniya, duk duniya banda Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabban shi, babu wani abin da nake jin daɗin shi, babu abin da nake so irin mahaifina. Ni ko me kai mun, in dai kana son mahaifina, wallahi zan iya ƙyale ka, zan iya yafe maka. To amma kullum mutumin nan ina murna in ji ana mishi addu'a, ana faɗan halayen shi na kirki. Sai in ga wasu kawai a Facebook suna tsitstsine mishi all saboda wani issue na sarauta. Sarauta ba dole ba ne. Ba ta taɓa zama dole ba a ko'ina. Ƙannen shi nawa marigayi sarki, yayyen shi nawa? Cikin 'ya'yan Idrisu shi kaɗai ya sarauta. Sarkin Zazzau Aminu cikin 'ya'yan Iya Usman shi kaɗai ya sarauta. To menene na a ce wani dole ko dan za a zo a yi ta ɓatanci? Wannan abun tsakani da Allah, ko mutum ya ji daɗi ko kar ya ji daɗi, bai yi daidai ba. Ka iya ka samu sarauta in Allah ya so. In Allah bai so ba, ba ka same ta ba. Idan kana cikin layi, to Allah ya ƙaddara kana ciki da kai a ciki. In ba ka ciki, ba ka ciki. Ko me za ka yi, ko kuma ina za ka je, ko ya za ka yi, ba ka ciki. In an naɗa wanda ba ka so, ka ga ba za ka iya ba, shi kenan ka tattara kayanka ka ƙara gaba. Ba dole, ba wanda ya ce in baka sarauta ba za a saka aljanna. Ka je ka bi Allah, shi ya fi maka alkhairi. Saboda haka don Allah, ko ma nan gaba in kun ji labari, wannan zuri'a ba ta da wani alaƙa da wani Prince of Zazzau. In kuma a cikinmu ne, masarauta ta fito da kowa ya ta hukunta shi. Shi ne kawai abin da zan faɗa.
To a ƙarshe, wani irin fata kake da shi ga al'ummar masarautar Zazzau, masoya, musamman ma a irin wannan rana da aka yi addu'o'i na musamman ga cika shekara ɗaya na Mai Martaba Sarkin Zazzau, Allah ya jaddada masa rahama, Allah ya ƙara masa haske a kabarinsa, inda suka fito suka yi addu'a da kuma kullum kuma da suke ba da goyon baya ga masoya gabaki ɗaya, wani fata kake da su a gare su? Sannan kuma wani fata kake da shi ga Mai Martaba Sarkin Zazzau, Ambassador Malam Ahmad Nuhu Bamalli?
To, ina so amfani da wannan dama in gode ma al'umman ƙasan Zazzau baki ɗaya na ƙoƙarinsu da jajircewa da nuna soyayya ga marigayi Mai Martaba Sarkin Zazzau Alhaji Dr. Shehu Idris, wanda yawancin mutanen nan zaman lafiya ne da ya yi da su ya ja Allah ya sa suke ƙaunansa. Ya samu shaida na ƙwarai a wurin mutane. To a matsayin shi na mahaifina, ba ni da abin da zan ce sai alhamdulillah. Kuma ina ma al'umman ƙasan Zazzau baki ɗaya godiya inda suka fito suka taya mu wannan addu'o'i. Shi mamaci dama ba abin da yake so sai addu'a. To yanda suka fito suka jajirce suka taya mu wannan addu'o'i, wuri-wuri ma an yi addu'o'in nan a Zaria. Wasu wurin ma wallahi baka san su ba, baka taɓa ganin su ba. To duka muna gode musu yanda suka yi ma marigayi sarki, su ma Allah ya ba su masu musu.
Amin.
Dukkan wanda suka halarci wannan addu'a, su ma Allah ya ji ƙan iyayensu da gafara, ya yafe musu kurakuransu.
Amin. Amin.
Wanda kuma iyayensu suke raye, Allah ya ba su ikon yi musu biyayya, kuma Allah ya raba su lafiya.
Amin.
Sannan ina ma Mai Martaba Sarkin Zazzau Ambassador Aminu Wali godiya.